Ta na ɗauki maɗin nan ba kuma ɗin kai ta ɗin ɗin.
Bari, je ka zan yi. Me yasa ba ka jin magana ne? Na ce ka bari. Bari.
Mama, kaka ta ƙone. Kaka ta ƙone, na ƙone. Da ku zan ka bani waje.
Ya yake yaro da iya yi.
Ya kaka ta Ya ne shi zai tashi daga bacci ai.
ya tashi mafarki yake.
Ina ce ta shiga cikin kicin ma ko ta ƙone da bacci.
Yaushe
Zan manta? Ai da yanzu inda ke sani ma zan ce kika da rawa sai wani yalwa.
Ke, kuna nan kuna zaune? Kuna ta dukkan banza sun waje. Ba ku san abin da ke faruwa?
Me ke faruwa?
Ga shi nan yaro ya zo mota ta buge shi.
Yaron da yanzu ne ta
Baba, Lafiya?
Allah. Ruwan zafi.
Ruwan zafi?
Zafi.
Ruwan zafi?
Ruwan zafi.
Zafi?
Ci gaba da gashi. Ci gaba da gashi.
Wani irin rashin hankali ne ke damu? Eh? Aikin banza, aikin wofi. Ba ki ga abin da ya samu ba kuma?
Dan Allah.
Kun tsaya nan kuna hirar banza, hirar wofi.
Ban sani ba.
Ke zan sassaɓa miki yanzu nan. Magana banza, magana wofi. Eh? Aikin banza, aikin wofi.
Wanda in yi ta shafa. Za mu haɗu. Sai mu haɗu.
Ke, ni ba Allah. Na kan banza mana ba ki. Ke, ki zo ki kwashe kayan ki. Bari biya miki. Na sake ki saki uku. Ta da kayan ki, ki fita daga nan gidan.
Sai kuma ne. Ke gama. Zan ma abin da nake wa tun na ba in ba sai yanzu.
Babu.
Tashi, tashi. Ina babanka? Me yasa bai zo ya ɗauke ka ba? Kowa ya tafi gida, ka zauna nan kai kaɗai. Kuma kana jin yunwa ko? Hmm? Ina ne gidan ku? Can ba? To bari in je in sauke ka ko? Tunda ma zan gida ne, sai in idan na ajiye ka sai mu je gida ko? Ka ji? Ya haƙuri.
Wato abin da yake damun ka da shi kenan kullum. To haka zalika.
Baba, ya gama mama ce mama ta mutu, na man nasiha, yaron ya ƙi ji, ya ƙi ƙyale ni.
To haka zalika ni ma yakan zo ya bani wannan.
Yana gaya miki ko?
Eh, na ga mai kama da mama, na ga mama na ta ce to kaga. Ni dai abin da na ga ya fi sauƙi. Ka je ka binciki duk inda yarinyar nan take, ka auro ta ka kawo ta gida domin hankalin ɗanka ya kwanta. Ka daina wani inda inda.
Baba, ni wato abin da ke damuna ne yarinyar nan ta gasa mun azaba. So ba na son in je in yi wani abu da zai je sake wato makamancin abin da ya faru.
Kaga.
Shi sa nakan yi ɗanɗan.
Kaga, bari in ga maka gaskiya. Idan ɗan adam ya rufe maka windo, sai Allah ya buɗe maka ƙofa ta alheri. Ba ka san haka ba? To, ai idan baka ji daɗi a nan ba, sai ka ga Allah Ubangiji ya saka ji daɗi a can. Waye sani kuma sun arzikin ta kuma kake gudun ta? Tunda Ubangiji Allah ya kawo irin wannan shagube shagube ga shi nan kamar shagube kamar abin albara. Ka aure ta kawai.
Baba, zan yi ƙoƙari zan je gan.
Kuma ta ba cikin ya bace barantana a kwankwasa ta kwas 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 a je ko ta da kwari ko ba ta da kwari. Yawwa, Allah maka albarka.
Sorry, sorry.
Ni fa ina ga zan wuce. Ina littattafan yaran nan kina maki ne? Ina zuwa. Kin ga na manta ban nuna miki wannan yaron Abubakar Sale wurin. Wai me yake damun ka? Kullum sai na ganka in ma faɗa, in ma nasiha, in kai ka gida, in je in ajiye ka, in aika a kai ka gida. Kullum sai na ganka, me yake damun ka ne? Eh?
Nan ne ko? Bari ni in wuce, gobe ka fito, ka san kana da ma. Akwai jaraba gobe.
Salim! Salim! Salim zo! Salim!
Na'am baba.
Baba, ga Ummi.
Lafiya?
Mata ta ce. Kin gani? Mata ta ce muna tuwa maka hatsari sai ta rasu. Allah ya mata rasuwa. Ki duba ki kalle ki, kin gani?
Ni muna kama amma dai ta kunya amma ba ni ba ce.
Ba ki gani ba kun yi kama? Rike riƙe riƙe ki gani riƙe.
Kwacewa muna kama amma ba ni ba ce.
Ya sunan ki da Allah?
Ni suna na Lawisa.
Lawisa.
Kuma ni teaching nake a makaranta.
Okay.
Yaron nan kowa ya tafi gida, shi ba a zo an ɗauke shi ba. Sai na ce to bari in zo in yi dropping ɗin shi in kawo shi gida.
Zana mana, zana mana, bari ka miki abinci. A, bari ka miki lemo.
A bari in wuce, ba komai. Na gode ƙwarai, sai an jima.
Me na da ki?
Ka fito ko jaraba, ka san kuna da jaraba ko? Kamar. Ka fito da wuri.
Ka je ka binciki duk inda yarinyar nan take. Ka ɗauko ta kawo miki gida domin hankali ɗanka ya kwanta.
Yawa. Ko da ba za ka gani ba. Ki tausaya yaron da yake tare da shi. Tausaya masa. Ina zuwa wajen aiki, ba ko da shi nake gida ba. Sannan yana da buƙatar uwa. Ki duba ran nan da na bar shi a wajen a makaranta, kika ɗauko shi ya kashi.
Ba na so in aure ka ba. Amma auren yanzu ina tunanin yanzu na ganin mace ce wadda ban taɓa aure ba. Kuma ina da sana'a. Ina karanta da yara a makaranta.
Ba zan hana ki koyarwa da kike ba. Ki ci gaba.
Kada in zo aure ka ne saboda auren da ake yi yanzu. Yawanci maza suna ƙwaron matan su riƙa tauye wa matan su haƙƙi.
Ba na daga cikin su, Lawisa. Ba na daga cikin su. Ki taimaka min in dinga kallon wannan fuskar da na saba kallo, hankali na na kwance. Zuciyata na kwance. Ki taimaka min ki sa ki mai da wannan farin cikin da yake fuskar ɗana. Ki kasance ke da ya dawo nan dan Allah. Dan Allah, dan Allah.
Zan yi shawara. Zan yi shawara.
Ya ɗauko sai ki riƙe ki dubawa. Min iso in iso fadar ki zauna ki kulawa. Ki kula da ni a cikin soyayya kar ki yau gujewa. Rawaya ta masoya sai zagaye a jikina. Rawaya ta masoya sai mamaye a jikina.
Ya fito dole duhu ya matsa yayyo dishewa. Kai ne farin wata ne zara kaga dole ne ai kula. Ni dai ma iso fada ta ka taho zan tallafa. Komai kake buƙata zan yi ma bana yin daga. Rawaya ta masoya sai zagaye a jikina. Rawaya ta masoya sai mamaye a jikina.
Kallon hawayen soyayya a idona na zubowa, kimin halacci ki taso ki taho ki sharewa. Ke ce sinadari ke ce mai sanya ni in yau tunawa, kullum tunanin kishi na kai zan ba na yin tsayawa. Rawaya ta masoya sai zagaye a jikina, rawaya ta masoya sai mamaya a jikina.
Ni ma ka sani ko ka sani ido na na hawaye. Kai ne wanda ke sawa duk fatan raina ya yaye. Ka taho gona da gaggawa don kai na yau tsawaye. Idan ka zo guri na duka bakin ciki na ya yaye. Rawaya ta masoya sai zagaye a jikina. Rawaya ta masoya sai mamaye a jikina.
To.
Me haka kuma?
Me haka? Mutum iya yin ne kuma.
To ina da ni.
Labari na za ta ci gaba da bani.
Kai ma ka taɓa ɗan
Wayyo da iyaliki.
Wallahi ka sa gaba na ba.
Amma alaikum salam ya me kake a kicin kuma? Ka shigo, ina zuwa, ina zuwa.
Na gode sai ka zo.
A sai na ƙara su kaya sai dai ki wani a zo mu ƙara su. Da Allah ka zo. Ina zuwa, ina zuwa.
Na gode.
Yau na zai ƙara.
Thank you.
Ayo.
Ba.
Wai ne kike cikin
Wani kasuwa kan harka ce ta iyali. Kai ga irin da ya musulunci ya ce eh a zauna da su lafiya lau.
Kenan tun da kai aure ofis ɗin ma ka ma daina zuwa. On time yadda ka saba zuwa da early in the morning kana office, amma yanzu kwata kwata ka daina zuwa.
Office. Okay. Office. Eh, wato abin da yasa nake latti ne. Ka san a ina zo a kin da kai ni na fara yanka wannan da na sa minti da ina zuwa minti da bari bari ka tsakana a je mu kana wallahi zan tafi. Ina wannan ne ina wannan ne.
A'a, ka zo dan Allah ka A'a, bari in yi.
A ya zo cin abinci na ne Allah ba na To yi.
Tsaya. Aiki kake so in saka? Aiki kake so in saka?
Eh, sani aiki. Ya zan kuma
Ga wannan ka zazzaga min shi.
ni da
In aiki zai yi su. To ba ka wani ka tafi ka ba.
To a bari guda na ban cire. Guda ne za su sai yin yau.
A'a, ta mutu cire min guda biyar.
Guda biyar. To. Ni zan yi wannan ɗin ma. Ba ruwanki ba dai biyar ba ne ɗaya ƙarshe.
To ai wannan abu kawai za ka cire, wuƙar za ka bani ni zan yi amfani da ita.
Ɗaya, biyu.
Ba ni wuƙar in daga.
To an so da ke yi gaba ɗaya. Ke dai na ruwanki. Uku, huɗu, biyar.
To ai ba ka cire wannan biyu ba.
Kai.
Kuma ba tare da ka ɗauko ba. Tattasai ka ɗauko.
Ba kuma a bata ta can.
Yawwa mama. Yanzu ko aka gani ina ba ki labari.
Allah sarki. Sai su ƙara da yaɗuwa.
An taɓa ni ga littafin na biyu.
An yi na biyun sa?
An yi na biyu. Kuma in kika karanta labarin na biyu. Sai ki ke ce a'a. Nan da kin ka kwaɗayi. Wannan ina ɗaga haka haka. Killa shi cikin kujera. Ka ƙyale ina magana da mama. Ba na abin ka sai ci gaba da kallon TV. Eh, ɗauki remote. Tafi. Ke san fa abin da ya baki. Saboda labarin irin abin da ke faruwa ne a rayuwar yanzu akan haka aka yi labarin. Lokacin da ya Mama? Me?
Ba komai. Komai.
Na ga kin yi shiru. Lafiya?
Abin da babu shi a gida. Farin ciki. Yanzu ga shi kin kama da shi. Na kwana, na gajiya. Na ga ta mai mana gurbin yanzu.
Abdali zai tafi wajen aiki.
Sai ka dawo.
To, amma. To.
Ai, ai, ai.
An tafi da wannan. To.
Sai ka dawo.
To. Ya iya. To. Na tafi.
Ta lafiya.
Makulli na.
Me? Ina zuwa bari in ɗauko.
Babu ya kafa shi ne.
A ƙawa da sauƙi, da sauran tana ɗan sakewa. Ba zai kamar da ba.
Yana cikin briefcase ɗinka.
Kai.
Ka gani? Ina fi kowa ke son
Ce mene ne? Ba ta biya zama. Eh, mama ma ki dai gane da kyau. Eh,
Zauna ki ƙara samun labarin nan ba.
A'a.
Sai fa kin ƙara samun labarin.
Kina ji a'a, ki tsaya ni ina ga ai ina da ma littafin nan. Bari in duba cikin akwati na farkon su ina.
Kar fa ki daɗe ki dawo yanzu yanzu nan.
Ba zan daɗe ba.
Sai ni gadin.
To.
To.
A'a, ni zan je a'a.
A'a, ki da Allah. A'a, ni aka ce dan Allah ke bari.
Mama, to tsaya a raba gardama. Mama
To menene? Wai bai kai.
Kin ga. Ke ni gadin kawai.
Yawwa, ta da
Tuƙin ga ba shi da daɗi.
Amma ai da ba ta nan ni nake kai.
Ni dai tuƙin ga ba shi da daɗi.
Yanzu ba komai.
Bara ai za ki zo sai kin yi abin nan bari lokacin da za ki samu juna biyu. Ki raɗaɗe raɗaɗe jiki sai dai kina.
Da ma gaya mashi ma daga yau ma.
To za lokacin ko an sai zo suna ba shi yara. Za ta je haka tana haka tana haka idan sai da za a yi sai ku shigo ciki. Amma da kuma wallah
A kan ne gidan Malam Salim?
Kai ne mai ƙwace matan mutane? Tunda nake ni dai na san mata na biyu ne na aura. Ɗaya ta farko Allah ya mata rasuwa. Ta biyu kuma ita ce wani.
Kana banza magana wofi. Sai yau da ka zo hukuma a cikin gidanka za ka san cewar ba ka ƙwace wa mutane mata? To yau ka karɓe mun mata kuma ga ta.
Ki san shi ne?
Ofisa. Ga abin da ya faru.
Ki san shi ne? Don kun ke wasan ne. Ki ga musu, ki ga musu mana. Ki ga mana. Ki ga musu, ki ga musu mana. Ki ga musu. Ba mu tura da ba. Ba za mu furta shi.
Salim! Salim!
Ki ga musu.
Salim!
Na, ta ba mu ci da bura na.
Salim! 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 Salim!
Me? Na ce me? Me? Ba ke ke koya masa ba? To yau ya shiga taɓa ɗaukar komai ba sai toka. Kai ka so. Kai ka so ba haka ba zan babban ɗaki zan baki military discipline.
An saka da alheri. Abin da kika mun ba abin da zai ce ce Allah Ubangiji ya saka miki da alheri. Shikenan. Yanzu dan Allah dan Allah ba za ki gane kina da aure ba. Yanzu abin da kika mun kin kyauta kenan. Kina da aure ke matan. To shi kenan da an ce za a je kotu. An ce za a je kotu. Shi kenan sai a je a kai ni kotu a tsaye da ni a gaban alƙali a ce gani na aure matan wani. Ina murna ina farin ciki cewa baƙin cikin da nake na wata da watanni a ce gara zaman wannan baƙin ciki da wannan abu kunya da zai fuskanta a gaban mutane in ji kunya, ji kunya. To ba wani abu, haka Allah ya so, amma kin cuce ba zan ce miki komai ba. In Allah Ubangiji ya saka miki da alheri, ya saka miki da alheri.